Kyari ya yi jawabin bankwana ga abokan aikinsa na rundunar IRT da kuma masoyansa. Yanzu yanzu mataimakin kwamishinan 'yan sanda na ƙasa DCP Abba Kyari ya yi jawabin bankwana tare da godiya ga abokan aikinsa da kuma miliyoyin masoyansa. A cikin jawabin Abba Kyari ya yi godiya ga Allah da ya nuna masa ya kwashe tsawon shekara 11 yana yi wa ƙasarsa hidima, inda ya samu nasarar kamawa tare da ganin bayan 'yan ta'adda marasa adadi. Saƙona zuwa ga abokina kuma ɗan uwana, sabon kwamishinan IRT DCP Tunde Disu. Haƙiƙa kai ma jarumi ne kuma gwarzo ne a fagen yaƙi da miyagun laifuka. Ina maka fatan alkhairi. Ina kira ga abokan aiki da su baka cikakken goyon baya da haɗin kai domin ka samu nasara. Daga ƙarshe, ina kira ga iyalaina da 'yan uwana da abokaina da masoyana, kada ku samu damuwa akan wannan jarabawa, ku kasance cikin yanayi na kwanciyar hankali da juriya. Sannan ku ci gaba da miƙa saƙon godiya ga Allah bisa albarkar da ya sanya wa rayuwarmu. Na gode, Allah ya yi wa rayuwarmu albarka, Allah ya mana jagora. Wannan shi ne saƙon da Abba Kyari ya fitar a sakamakon kai wanda zai canje shi a wajen yaƙi da cin hanci da satan mutane da sauran laifuffuka da na rundunar 'yan sandan Najeriya. Amma haka ba yana nunawa an sallame shi gaba ɗaya ba ne, a'a, tunda an dakatar da shi, an kai wanda zai wakilce shi ne ko kuma ya riƙe masa kujera kafin a gama bincike a kansa. Wannan shi ne saƙon da ya da Abba Kyari. Sannan kar ku manta, a ƙarshe ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu domin muna samun ƙwarin gwiwar tura maka videos masu muhimmanci irin wannan. Sannan kuma dai Allah bayyana gaskiya duk inda take. DCP Abba Kyari, duk inda gaskiya take Allah ya bayyana ta.